Girmamawa na ɗaya daga cikin abubuwan da kowa ya kamata a ce ya samu. Ko ma waye ka, ya kamata a ce mutane na girmama ka. Amma yanzu sai ka ga akwai mutane da dama mutane ba sa girmama su, amma kuma sun kasa gano me yasa ba a girmama ni. Suna yin wasu abubuwa waɗanda suke tunanin cewa za su iya saka su a girmama su, amma me har yanzu mutane ba sa girmama su. Yau kenan a cikin wannan bidiyo za mu gwada gano wasu ababe waɗanda ya kamata a ce ka daina yin su idan kana son mutane su fara girmama ka. Kenan za mu ga abin da yasa ba a girmama ka. Kun san fa yanzu da a cewa mutum yana son ka sannan bai girmama ka, ƙara an ce mutum bai son ka amma yana girmama ka. Ta hanyar girmamawa za ka iya samun aiki, ta hanyar girmamawa za ka iya samun wasu abubuwa a cikin rayuwarka. Idan ka ga mutum yana girmama ka, tabbas yana mutumta ka ne. Sannan mun san da cewa duk wanda kake mutumtawa, to fa ba komai ba ne za ka iya masa, matuƙar ka san da cewa wannan abin ba zai ji daɗin sa ba. Dole ne za ka iya kiyaye wasu abubuwa don ganin cewa ba kai masa ba daidai ba. Duk wannan me yasa? Saboda kana girmama shi. Idan a da mutum na ganin mutuncinka, sai yanzu mutuncinka ya zube a idanunsa, bai ganin girmanka, bai ganin kimarka. Ina son ka sani ko da wai yanzu ka dawo domin ka ga ka gyara abubuwan da kake a farko domin wannan mutum ya fara mutumta ka, ba zai kasance ɗai da yadda yake mutumta ka a da ba. Zai iya mutumta ka, zai iya ganin girman ka yanzu, amma fa ba ɗaya da yadda kake a da ba. Yanzu wannan takardar ga ta lafiyar talau, yanzu idan na yi mata haka, bayan na gama wannan, mu ɗauka cewa a wannan lokacin ne mutum ya daina girmama ka. Yanzu sai ka zo domin ka ga cewa ka gyara wannan mutum ya fara girmama ka. Ok, yanzu gashi ka gyara. Gashi na gyara, amma me ba ɗaya ba ne take da yadda take a da. A da ta fi kyau, duk da cewa yanzu fa na gyara ta, amma kun ga bata kasance ɗaya ba da yadda take a da. To a cikin girmamawa ma haka ne, a duk lokacin da mutum ya daina ganin mutuncinka, ko da kai wasu abubuwa don ka ga cewa ya ga mutuncinka yanzu, zai iya, amma fa ba kamar da ba. Don haka abu na farko wanda ke sawar mutane ba sa girmama ka shine cin moriyar mutane. Mu ɗauka cewa abokinka ya gayyace ka, kun fita domin ku ci abinci a waje, sai aka zo bayan an gama sai ya ɗau shawarar cewa ok, yau shine zai biya, sai ya biya, kai kuma kana jin daɗi. Gobe ma ya ƙara kiran ka ku tafi wurin cin abinci, sannan kuma shine zai ɗauka kuɗaɗensa domin ya ga cewa ya biya. Kullum yana haka, kullum yana haka. Ina gaya ma mutuncinka idanunsa raguwa ne yake a duk lokacin da yake biya. Sannan za a iya kai lokacin da abin zai ishe shi, ba zai ƙara tafiya tare da kai ba wajen cin abinci, domin ya san da cewa duk zuwa an kai shine ke biya. Kai kuma jin daɗin haka kake, kana cin moriyarsa. Misali na biyu, abokinka ne ke da mota, kuna fita tare kuna yawo, sai kasance kowane lokaci shine ke saka kuɗin mai. Kai dai kawai idan ya ɗauke ka da maraice bayan kun gama yawon ku sai ka ce ok abokin Allah ya tsare, gaskiya na gode sosai. A'a, ba wannan ba ne zai sa ya ga girman ka. Ya kamata a ce kai ma kana riƙa saka mai domin fa tare ne kuke yawo cikin motar. Duk da cewa motar tashi ce, amma kai ma ya kamata a ce kai ma ka saka wani abu don ganin cewa motar tasa tana cikin ƙoshin lafiya a kowane lokaci. Ba wai ka ci gaba da cin moriyar motar ba a kowane lokaci idan zaka fita, abokina don Allah zo ka raka ni, ina son tafi wuri kaza, zo ka raka ni da motar ka. Bayan ya zo kun tafi kun dawo, daga ƙarshe wai sai ka ce ok Allah sauke lafiya, gaskiya ina godiya sosai. Ba wannan ba ne zai saka masa mai a cikin mota, kai ne kamata ka ɗau kuɗi domin kai ma ka saka mai a cikin mota. Wannan ne zai sa gobe ya ji ƙarfin ɗaukan ka. Amma idan kasance kullum kai ne ke kiransa ku zo ku tafi yawo cikin mota, bayan kun gama yawon sannan ya kasance shine ke ɗaukar kuɗaɗen sai yana saka mai a kowane lokaci bayan kun gama yawo, ina gaya ma ba zai ji ƙarfin yin yawo da kai ba. Ba zai gaya ma ba wannan da gaske ne, amma ka sani mutuncin ka idanunsa raguwa ne yake a duk lokacin da yake saka mai a cikin motarsa. Kusan wasu mutane haka ne rayuwarsu take, cin moriyar wasu. Shi ganin yake ya samu banza, don haka sai ya ta amfani da wannan. Abu na biyu, rashin gindaya iyaka. Misali mutum ya zo ya ma wani abu wanda gaskiya ya san da cewa wannan abin bai kamata a ce ya yi ma shi ba, shi ma sai da ma ya tsorata daga farko. Bayan ya yi ma wannan abin, sai wai daga ƙarshe ka zo ka ce ok kai wannan ai ba komai ne ba. Ko da ma a cikin soyayya ne ko kuma abokinka ne ko ma waye shi, idan mutum ya ma wani abu wanda bai dace ba a ce ya yi ma wannan abin, sai wai daga ƙarshe ka zo kana cewa kai wannan ba komai ba ne. Gobe ya ƙara ma wannan abin sannan ka ce ba komai ba ne. Kullum yana ma wannan abin kana cewa ba komai ba ne, kana yafe masa. Wannan zai sa ya gane cewa kai mutum ne wanda za a iya biyowa a taka ka auci ba ma sai ka yi magana ba. Kai mutum ne mai rauni wanda baka iya gindaya iyaka ba. Kuma shi wanda ke ma wannan abin, wanda ke ma laifi a kowane lokaci kana cewa ba komai ba ne, ba zai girmama ka ba. Ba a girmama irin waɗannan mutane, ba a girmama mutane masu rauni a cikin rayuwa. Amma da a ce mutum ya zo ya ma wani abu wanda ba daidai ba, ranar farko zaka iya yafe masa, yana ƙara yin na biyu, abu mafi kyau wanda kamata kai shine ka zo ka gaya masa wane ni fa bana son abu kaza, idan baka daina ba zan ɗau wani mataki a kanka.
Ko kuma ya zo ya aikata, sai ka ɗau wani mataki a kansa, ina gaya ma gobe idan zai so ya ƙara maimaita ma wannan abin, zai tuna da cewa kai mutum ne wanda ba a biyowa a taka ka a wuce. Tabbas idan aka yi ma wani abu wanda baka ji daɗin sa ba, za ka iya yin wani abu domin ka ga cewa ka kwato 'yancinka. Irin wannan ne zai sa mutane su girmama ka, domin duk wanda kake biyowa kana taka shi kana wucewa, tabbas baka girmama wannan mutum. Amma duk wanda idan ka biyo, kafin ka taka shi sai ka yi tunanin, wannan fa ina taka shi ina ganin ba za ta yi daɗi ba, wannan mutum ne da ake girmamawa. Wasu za su iya kiran wannan tsoro, cewa tsoronka ne da ake yake sawar ba za a iya ma abubuwan da ake son yi ba. Eh, da gaske ne, amma akwai girmamawa bayan duk wannan. Abu na uku, rashin girmama wasu. Matukar mutum fa ya gane cewa baka girmama shi, matuƙar mutum ya gane shi yana ƙoƙarin ganin cewa ya girmama ka, yana ganin mutuncinka, amma kai ƙoƙarin ka shine kaga cewa ka tozartar da shi a cikin jama'a, ƙoƙarin ka shine koyaushe ka riƙa aibanta shi, baka mutunta shi, baka ganin kimar sa. Wannan daga ƙarshe wannan mutum shi ma zai iya sawar wannan mutuncin da yake gani a tattare da kai a da zai daina. Domin matuƙar mutum ya ga cewa yana nuna ma fari a kowane lokaci, kai kuma kana nuna masa baki, abin zai ishe shi wani lokaci, shi ma zai daina nuna ma farin ya fara nuna ma baki kamar yadda kai ma kake nuna masa baki. Don haka idan kana son mutane su girmama ka, ya kamata kai ma ka fara mutunta mutane, ya kamata kai ma ka fara darajanta mutane. Ba za ka ɗauki mutane a matsayin wawaye ba, ya kasance kai ana girmama ka amma kai baka girmama saura. Abu na huɗu, rashin girmama kanka. Yoto ko da ni ne na biyo na ga cewa kai mutum ne wanda kana raida ana ma abubuwa, kai mutum ne wanda baka girmama kanka, kai mutum ne wanda baka san mutuncin kanka ba, baka san kimar kanka, baka ma san waye kai ba, me yasa zan girmama ka? Da alamu ka nuna min cewa kai mutum ne wanda baka girmama kanka, kawai ni ma zan ɗauke ka cewa a matsayin wanda baka girmama kanka, sannan kuma ba zan girmama ka ba. Ɗaya daga cikin rashin girmama kanka shine a ganka kana wasu abubuwa waɗanda ba su dace da kai ba, kana wasu abubuwa waɗanda idan aka ganka kai ma ka san da cewa za su iya rage ma kima a idanun mutane, amma kana ci gaba kuma da yin irin waɗannan ababe. Wannan rashin sanin kanka ne, wannan rashin girmama kanka ne. Duk yadda kaga mutane na ɗaukan ka a yau, tabbas kai ne ka yarda da wannan. Idan kaga mutane suna girmama ka, tabbas daga laifinka ne. Idan mutane ba sa girmama ka ma, daga laifinka ne. Yadda kake, ko kuma in ce yadda kake ganin kanka, haka ne saura za su ganka. Yadda kake so a ɗauke ka, haka ne mutane ma za su ɗauke ka. Ba zai iya yiwuwa ba wai kana wasu abubuwan rashin girmamawa sannan kana tunanin wai mutane su girmama ka. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Matukar kana son a girmama ka, ya kamata ka fara girmama kanka, ya kamata ka fara yin abubuwan da za su ƙara ma daraja a idanun mutane. Abu na biyar, yawan nuna waye kai. Misali, da ka zo wuri kaza, ni ne wane kaza, ni ne wane kaza, ni ne mai kamfani kaza, ni ne mai kuɗi kaza. Maimakon mutane su girmama ka, akasin hakan ne za ka yi. Kada ka kasance mutum wanda ke yawan faɗar waye kai. Kada ka kasance mutum wanda duk inda ka shiga sai ka bayyana waye kai. Ba a tambaye ka ba duk wannan. Matukar ka ba da labarin da ba a tambaye ka ba, kana rage darajar ka ne kaɗan da kaɗan. Matukar kai mutum ne wanda ke ba da bayanan da ma ba a tambaye ka su ba, ina gaya ma kana rage darajar ka ne kaɗan da kaɗan a idanun duk waɗanda kake gayawa bayananka. Bai kamata ba a san abubuwa da dama game da kai matuƙar kana son a girmama ka. Dole ne ma mutane su fara tantama akan waye kai. Dole ne mutane su fara tambayar kansu me asalinka, daga ina kake, me burinka a rayuwa, waɗanne ababe ne kake a cikin rayuwarka. Ok, wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ke sawar mutane su daina girmama ka kenan. Tabbas za a iya samun guda daga cikin waɗannan ababe waɗanda ka kasance kana aikatawa. Kenan yanzu matuƙar ka gane kanka, bai kamata a ce wai ka aibanta kanka ba, ka ce kai a'a shikenan kai ba za ka iya ci gaba. A'a, burin mu shine ka iya gano kuskurenka sannan ka iya gyarawa a ci gaba. Duk wannan daga Uzairu ne. Ku ci gaba da neman ilimi har izuwa numfashinku na ƙarshe. Kada ku taɓa daina koyo.